Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Wasu Mazan, kashi na 5. Cike da wayewa, ba tsoro ko rashin sabo a tattare da Siyama, ta ƙarasa har inda suke tare da miƙa ma amarya hannu, alamar ta yi murna. Cikin murna Safiya ta rungumo ta sosai ta ce, "Na ta ba za ki zo ba ai." Kamar ƙanwarta sai ta shiga bubbuga bayanta kaɗan kaɗan alamar lallashi. Ta ce, "Sorry, akwai abin da na tsaya yi ne, ya hidimar bikin?" Safiya ta ce, "Alhamdulillah, mu je ki gaisa da 'yan uwana." Kai ta girgiza ta ce, "A'a, zan wuce. Na zo ne karki ce ban zo ba." Baki ta turo ta ce, "Yanzu kin san yadda nake ba 'yan uwana labarin ki kuwa? Shin ne zaki min haka? So kike su man dariya a ce karya nake? Ga sweetheart ma nan ina ta faɗa mai labarin ki, gashi ba mai rawa ba, haba mana." Dan juyowa dai suka haɗa ido da ango da yayi mutuwar tsaye, ko kyaftawa baya yi. "Barka," Siyama ta ce tana janye idanta da tsuke fuska. Sai da tafi Safiya ta dake shi kana ya firgito ya motsa ya ce, "Na'am, me kuke cewa Sufi? Wace ce ita? Ina kika santa?" Shiru Safiya ta yi tana kallon shi a wayance. Ya ce, "Sorry, na ga kamar ta ne da anti amarya, ko jininsu ne?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Mai bi bara na raka ta su gaisa da su momi." Kai kawai ya ɗaga yana bin bayan Siyama da kallo a kaikaice. Daidai ta fara saukowa daga step akan na ƙarshe suka yi mugun karo da Afan da ya taho yana yin kasa da kai kar a ga canjin idon shi. Dukkaninsu baya suka ja cikin raɗaɗin da ya ziyarce su. Siyama ko dafe da wajen ta yi don ba karya ya dake ta sosai har wani tsarawa ta ji kanta na yi. A mugun fusace Afan ya ce, "Ke wace iriyar bagidajiyar ki dahuma ce da zaki na tafiya ba kya kallon gabanki? Me yasa ba ku da tarbiyya ne yaran nan? Rawar kai ta muku yawa. Ke gwara ma dakikan ki gwara min dakikin kanki kamar na tsohon jaki," ya ce a fusace yana shafa ta zai wuce. A zuciye ta ja rigar shi ya juyo, bata tsaya komai ba ta ɗauke fuskarsa da marika lafiyayyu har biyu cikin tsima kamar wanda ke cikin firij. Ta ce, "Me yasa baka da tarbiyya ne? Ni da kai waye mai laifi? Kaman abu baka san ka bani haƙuri ba? Waye kai? Dan ina ne kai? Wa kake takama da shi? Sha sha sha, ka koma makaranta ka koyi ilimi, domin kuwa wanda kake tare da shi bai wadace ka ba." A ruɗe Safiya ke kallon Siyama da idanta ya gama rufewa da wutar masifa. Cikin mugun tsoro Safiya ta ce, "Dan Allah ƙawata ki haƙuri, kin ji?" A fanko tunda ya dace wajen motsi na kirki bai yarda yayi ba, domin kaf abokanan karatunsa suna cikin wannan hall ɗin. Ko a makaranta an san cewa shi ɗin babba ne mai izza ne game da abin da ya shafi mace, sai dai ya ma mace wulakanci ba dai ita ta mai ba. Amma gashi yau cikin bainar nasi wata ta ɗaga hannu ta sharara mai mari mai masifar zafin da ko iyayen shi ba su taɓa masa ba. Angon ko wajen shi yayi yana kama hannunsa zai zaunar da shi, ya fizge ya fara takowa a fusace. Nan fa ya ɗauki ihu da ɗimuwa. Wasu suna ganin dacewar abin da ta yi mai, wasu na ganin bai kamata ba tunda ya girme mata. Da yawansu kuma Siyama ta burge su don ta nuna ita ɗin jajirtacciyar mace ce. Siyama ko cikin nutsuwa ta juya ta kalli Safiya ta ce, "Safiya, ki haƙuri, zan zo gida na gaida su, bana cikin mood mai daɗi." Kai kawai ta ɗaga mata tana bata wata katuwar jakar da ke cike da kayan biki. Ta mata godiya ta dawo wajen Hashim Bello da iya tashin hankali yana ciki. A fusace ya ce, "Wace ce wannan da har ta iya ɗaga hannu ta mari AA?" Ita ma Safiya cikin fushi ta ce, "Baka ga shine ya fara haurowa kamar makaho ba?" Shiru yayi yana faɗin, "A tashi daga dinner ɗin nan haka nan." A taƙaice tashi kowa yayi zuciya babu daɗi. Wasu ko sosai suka so kai mata hari, amma ta firgita tunaninsu tunda ta iya yanka ma AA mari. Tunda ta fara tafiya ta lura da wata mota da ke binta, ganin har ta kusa cikin unguwarsu ba a daina binta ba, yasa ta jan wani wawan birki a fusace ta buɗe ta fito. Gaban motar ta ƙarasa tana huci ta ce, "Da yake kai mace ce lusari, sai wajen gari zaka biyo ni ka ce zaka rama? Me ya hana ka ramawa a cikin bainar nasi?" Glass ɗin aka yi kasa da shi, fuskar Alhaji mai gidan abinci ta bayyana. Murmushi ya ce, "Amatullah, Ashe dai kina da faɗa. Ni ne ke ta bin ki fa, ba abokin faɗan naki ba ne. Ai ni kin burge ni wallahi da kika kwashe jar fuskarsa mai zubin kosai da mari. Kin kuma nuna wa duniya ke ɗin mai kamun kai ce. Dan tsaki tai tana gyara tsayuwarta, bata ce komai ba. Budewa ya fito tare da zuwa kusa da ita, ya ce, "Ranki daɗe, ina ta kiran wayar ki shiru." So mun je kai kayan da aka ba mu oda ne wajen dinan Hashim na ganki. To abin da ya faru sai ya sa min shakkun miki magana, na ce bara na biki yafi kar ni ma ki sharara man mari a gaban yarana. Hakan zai iya faruwa ko musamman ma ka cika matsawa rayuwata. Ya gida, ya aiki? Allah ya taimaka, zan wuce, ta ce fuska ba walwala. Alhamdulillah Amatullah, na san kin gaji, dan Allah ki bani dama mai waya da ke in kin koma. Ba matsala, ta ce tana nufar motar ta. Ya bi ta da kallo. Shi dai kam yana sha'awar jajirtacciyar mace irin ta, uwa uba kyanta, in ya aure ta ya huta. A gaban shi ta wuce, ya tada motarsa ya yi gida. Yana shiga motar shi na fitowa tangal-tangal da tsohon cikinta. Amin. Amin. A gaban shi ta wuce, ya tada motarsa ya yi gida. Yana shiga cikin gida tingil-tingil da tsohon cikinta, haifuwa yau ko gobe. Tana sanye da katuwar riga kamar ta yadi 10. Kannan nata gaban duk ya ci kwaikwaye, babu kitso. Ga hular da ta sanya irin ta arna masu gasa masara a bakin titi, ta yi baki siɗik. Sai bakinta da ya yi orange alamar goro take tauna. Hancin nan nata kamar an aza mata tattasai, sai maiko take. Cikin bakin ciki ya buɗe ya fito, yana binta da kallo rai a ɓace ce, "Amina, yanzu dan Allah yanda na barki haka zan so na iske ki kamar ba macen aure ba? Idan kin kasa shiri da rana yanzu ai sai ki dan na samu nutsuwa da ke ko?" To baban baffa, ya zan yi? Ni fa na gaya ma wannan cikin bai san na yi wanka sam, ba na son kamshin sabulu, kowane abu mai kamshi. Kai dai ka gode ma Allah da ba kwa ɗaukar ciki, da kuna ɗauka da ka ci ubanka. Ido ya zaro ya ce, "Har da zagi dan Allah kamar ba mijinki ba, me haka? Ni dai ka bani abincin da ka taho da shi, yunwa nake ji. Ka karata da tseguminka, in tumbina ya ɗauka sai mu dasa daga inda muka tsaya." Ta fara kule shi cikin daka tsawa, ya ce, "Ba a badawa, na ce ba a badawa. Ɗiya kamar aura, haifuwa biyu duk kin kashe kanki. Jibi bakinki jajur da goro, ko kunya ba kya ji Amina? Yaushe rabanki da burush?" Kai dakata Sammani, waye ya min cikin? Da haka nake? Ko ka ga na haifu ban koma ma daidai ba? Ba na son ɗiban albarka fa. Ha, za ko ki ga ɗiban albarka wallahi. Santaleliyar budurwa zan kawo miki mai kyau da tsari, yar gayu mai kamshi, ba ke ba ki ta zuba tsami. Inda kin san me kike ba kya zo ma miji kina tsami ba, ko da ba kya so ko. Jibi fuskar ki, da ana tatsar man mutum a yi amfani da shi wallahi kullum da sai an nika, da kullum sai na cika galan na zuba a motata yanda kike fidda wannan miskin. Ina ma amfanin ka ajiye mace a gida kamar ka ajiye uwar turga. Ga mata can haɗaɗɗu, amma gajen haƙuri ya ja mana mun ɗauko rikitiɓa. Kuka ta fashe da shi na wulakancin da ya mata. Tingil-tingil ta fara tafiya tana share hawaye don wulakanci a ƙarshe ya mata. Tsaki yayi ce kamar tifa, wallahi jibarta abun kunya a ce kai ka ajiye wannan uwar Tukur ɗin a gidanka. Ya haye saman mota tare da kiran namban Siyama. Sai da ya kusa tsinkewa ta ɗauka da sallama. Bayan sun gaisa ya ce, "Allah ya huci zuciyar amaryata. Na san tabbas abin da AA miki bai kyauta ba, amma ki haƙuri, mijinki na lallashin ki, kin ji? Kar ka damu," ta ce tana yin shiru. "Yauwa, ya maganar soyayyar mu ta kwana? Ina so na gabatar da kaina wa iyayenki domin kwana kusa nake so na mallake ki, saboda cike nake da kishin." Kashe wayar ta yi tana tsaki da zare sim ɗin ta ajiye a gefe. Alhaji Sammani ko ya shiga tashin hankali, sai da ya yi ta auna kalamansa ya ga ko ba su hau ba, amma bai ga makusarsa ba. Dole ya hakura da kiran ya shiga ciki. A falo ya iske matarsa ta yi shirin kwanciya. "Tashi, tashi ki wanka mu je ki ci," ya ce yana tsare gida. A fusace ta miƙe ta ce, "To Alhaji Ayu, ban zuwa, me zan ma? Ka gama wulaƙanta ni sai ka ce haka? Sai ka ce haka ka ɗauko ni? Wallahi ban zuwa. Za ki sha tsinuwar mala'iku fa, naji.
Amma in sun gama tsine maka ba, ina matarka ta sunna naji, amma in sun gama tsine maka ba da abin da kace min, ina matarka ta sunna. Mari ya ɗauke ta da shi kamun yayi cikin ɗaki yana faɗa akan gado, ya faɗa da tunanin ko lafiya ta kashe wayar yana cikin faɗa mata sirrin zuciyarsa. Allah sarki, a can ko ɗaya ɓangaren Afan, ikon Allah ne kawai ya kawo shi gida, amma ko gani sosai baya yi. Kyakkyawan bakin kasa yayi, ya aje motar ya shiga cikin su, ya shiga cikin gida. Su Daddy duk suna falo suna jiran jin yadda za a yi, amma shiru. Ɗakin sa ya wuce yana zuba layi kamar ya sha giya. Kai tsaye toilet ya faɗa ya saki shawa ba tare da ya cire komai ba. Duk tsadar agogo da hular kansa ba abin da ya cire. Wayoyinsa ne kawai da Allah ya taimaka suna mota, da su ma da su zai haɗa. Shi kam shi bai san adadin lokacin da ya ɗauka ba kamun ya fito. Yana ɗiga ya yi tsaye a bakin miro yana bin fuskarsa da ta yi jawur da kallo. Shatin dogayen yatsunta kwance ɗoɗar akan fuskar tasa. Cikin ƙaraji ya ce, "Wace ce ita?" Ya karasa yana ɗaukar turarensa mai tsada ya fasa miran da shi. Rawa sosai jikinsa yake cike da zafin zuciya. Cikin wata basamudiyar murya ya fara magana. "Wallahi, wallahi sai na ɓata rayuwarki, sai na keta mutuncinki, sai na wulakanta ki. Duk ranar da idona ya shiga cikin naki, sai dai jakan iyayenki su haifi wata. Ni mari kika mare ni, eh fa ne." Surutu yayi ta yi har ya faɗa kan gado da jikakkun kayansa, bacci yayi awon gaba da shi. A falo ko jin shiru ya sanya suka fita don ima mai gadi tambayar ko Afan ya dawo. Suna ganin motar shi, Mummy ta yi dariya ta ce, "Ya dawo, na tabbata kunya yake ji ya faɗa mana." Nan fa kowa ya yi na'am da maganarta, suka yi kwanciyarsu sa haɗu da safe. Washe gari asubar fari ya miƙe, ganin yadda hularsa duk ta lankwashe sai da ya sa shi yin murmushi. Miƙewa ya cire kayan jikin nasa gabaki ɗaya tare da ajiye su ma'adanarsu, ya faɗa toilet ɗaure da tawul. A gaban miro ya yi tsaye yana shafa fuskarsa da har lokacin take jawur, amma babu shatun yatsun ya disa shi. Murmushi ya sake lafiyayye da na rasa gane ko na me. Shiru ya yi tare da zuba ma waje guda ido alamar nazari. Tabbas ya so ya gano fuskarta kamun ta mai wannan barin makauniyar, amma da ta gigita tunaninsa sai ya ji ta ɓace ma tunaninsa. "Tabbas sai na gano ki," ya ce a bayyane tare da yin wanka. Ya ɗauro alwala ya yi masallaci tare da Daddy suka dawo kanshi a ƙasa. Ya kasa ɗagowa, Daddy sai dariya yake mai. Kai tsaye ya haura sama ya faɗa ma Mommy, ita ma dariya ta yi ta ce, "Afan akwai kunya ba irin su Sadiq ba." Washe gari Irfan da duk-dukun safiya ya je gidan rediyo ya ba da sanarwa ai aikin da suke so su yi za su yi kuri'a, duk wanda ya lashe za a bashi. Aiko mutane sun ji daɗin wannan taimako, nan fa aka shiga shela. Allah sarki, can ko Siyama zaune take tana musu girki akan ɗan gas ɗinta da ta siya musu. Taliya ce ta sulala, sai miyar da ta sha kifi, sai kamshi take. Bayan ta gama ta gyara wajen ta zuba ma mama don ta kai mata. Sai dai halin da take da ta iski mama ya masifar tayar mata da hankali, domin kuwa wani irin wahalallen nishi take, ƙirjinta na sama da ƙasa. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Don Allah mama, ke ce garkuwata, kar ki min haka, ki tashi mama, zan ci gaba da neman kuɗi don in samu in nemo miki lafiya. Amma yanzu babu abin da muke da shi mama, ko na je asibiti da ke ba za su karɓe mu ba. Siyama, Siyama, taso, taso mu wuce, taso mu je asibiti." Ta ji ihun Abdul na kwala mata kira. Da sauri ta fita ta ce, "Ya wa ya faɗa maka ba ta da lafiya?" Cikin murna da farin ciki ya ce, "Yanzu nake sauraron rediyo, na ji an ba da tallafin yi ma masu irin lalurar su mama aiki, kuri'a za su yi, Allah ya sa mu dace." Kai ta girgiza, hawaye na sauko mata, ta ce, "Ya ina ji a jikina ba domin Allah za a ba da wannan kuri'a ba. Tabbas akwai manufa, tunda kaga an kai abin gidan rediyo akwai manufa. In kaga wasu masu kuɗin na buƙatar ba da tallafi irin wannan, wallahi tallahi cikin kashi 10 ba domin Allah suke ba. Ka yarda da ni." Ran Abdul sosai ya ɓaci ya ce, "Wai me yasa kike haka ne? Shekara nawa ana fama, ko da ba za mu samu ba ai ma je mu gani ko? Me yasa ba za ki tsarkake niyya ba? Sai Allah ya taimake ki. In kin san baki zuwa, ni zan je in kai ta." Ya karasa ɗakin mama, yana ganin halin da take ciki sai da ya firgita baki ɗaya, ya sunkuce ta ya yi waje da ita yana kuka.
Dama ya zo da mai NAPEP, a guje ya nufi wajen da ita, ya saka ta suka tafi. Ko ta kan Siyama bai bi ba. Siyama ko gida ta dawo tare da fashewa da kuka, ta ce, "Wallahi ba domin Allah za su yi ba. Ya Abdul, ka fahimci wannan. Kar mu kai kanmu inda za mu yi nadama. Kar mu je mu dawo, kar ku je ku dawo. Allah da ya ɗora mata zai yaye mata insha Allah." Abdul ko kai tsaye asibiti suka nufa. Sadda suka shiga ba mutane, kamar ma ba a fara zuwa neman taimakon ba. Ko dan yau aka yi sanarwa oho. Ya ɗan jima kamun aka nuna musu wurin zama, aka buƙaci katin su. A firgice yake kallon su don sam ya manta. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ku a kashi na gaba don yin ci gaban labarin. Kuma huta lafiya.